A matsayinta na ƙasa musulma, ta yaya Iran ke nuna kishin musulunci a fagen siyasa da soja?
Ita Iran a yanzu babu wata ƙasa da musulunci ya kamata ya alfahari da shi kamar Iran. Su ne ƙasa ƙwaya ɗaya wanda suke akan addinin kawai. Ba su yadda su miƙa kai ga kafircin duniya ba saboda daularsu ta tsaya. Wanda kamar wannan kuma ya sha bamban da abin da muke gani a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Gulf da wasu ƙasashe na Levant irin su Iraki, Syria da sauransu nan, wanda suke ganin cewa to idan muka ja da wa'innan mutane, ƙarshe su zo su yi amfani da ƙarfi su kore mu daga kan mulki, su ɗora wanda za su yi masu biyayya. To ita Iran ba ta da wannan, ba ta da shakku, ba ta da jin tsoro akan cewa za a zo da ƙarfi a cire mu daga kan mulki a sa wanda ake so. Of course suna so din, suna son su change. Wayan za ku ji suna maganin cewa regime change. Abinda Netanyahu ke faɗa kenan, wai shi yana cewa shi yana son mutanen Iran, suna ƙoƙari ne su kawar musu da gwamnatin da ta shekaru 50 tana zaluntar su.
Su sun fi su sani ana zaluntar su kenan.
Yawa, wato kenan suna buƙatar regime change. Agenda na regime change tun daga yaƙin Saddam Hussein aka fare shi. Tun daga bayan revolution da shekara bai kai shekara ɗaya ba aka auka ma Iran da yaki. Tun daga nan ake so a canza. To saboda haka ita Iran ita ce baya wacce take ya kamata duk musulmin duniya ya alfahari da haka. Alhamdulillah, daga cikin musulmai waɗanda suke masu fahimta na sunna, kamar ina ga shekaran jiya na ji wasunsu sun fara fahimtar haka. Wannan kuma ni ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, yana nuna cewa kenan ashe akwai yiwuwar musulmai za su haɗa kansu. Wani malami, ban kiyaye da sunan shi ba, na ji yana cewa mu da Iran muna da bambanci na aƙida. Muna da bambanci na aƙida. Amma banda wannan, mutum ko ya ƙi Allah ya san cewa ita ce garkuwa ga musulunci da kuma musulmai. Wannan malami ne na ya sai da ya kaddamar ya gabatar da kanshi a matsayin basalafi mai fahimtar salafawa. Cewa in dai wata ƙasa ce wacce take dafa ma musulunci da musulmai, to Iran ce. Kenan Iran ita ce ya kamata musulmai su kalla a matsayin garkuwansu. Su dai wayancan ƙasashen wanda daga ciki su ne wanda ake ganin su ɗin ma kaman ko su ne ma shugabannin musulunci da musulmai ɗin. Amma a zahiri sarautansu ya fi masu wannan musulunci. Kaman kwanaki ina ga kwana 2 da suka wuce muna hira da wani, nake ce mashi ni ba yadda na fahimta ƙasashen Gulf wanda ya haɗa haddasa Saudi Arabia. Wallahi in ya zama da wannan gwamnatin nasu ta faɗi, da wannan daular ta faɗi, to gara sun fita daga musulunci. Ba ina cewa haka that is the case ba, ma ina tunanin ni a yanda na fahimta ina ganin haka ne. Abu ɗaya ne zai isa ba za su fita daga musuluncin saboda kar daular su ta faɗi ba, sai dai su yi duk wani abu da zai iya yiwuwa kilan ba wannan ba, shine saboda irin kuɗin da suke samu na revenue a cikin al'amarin aikin hajji. Kin gane ai? Baya ga mai, Saudi Arabia ita ce mai mai number one a duniya. Amma kuma kuɗin ko da ba mai, wallahi Saudi Arabia ƙasa ce mai arzikin gaske. Wannan aikin hajjin da kike gani, alal aƙalla duk shekara aikin hajji kawai banda umra, akan iya samun mutum miliyan 2, miliyan 3 sun je kowanne daga cikinsu. Ki kaddara a ce kowanne abin da Saudi Arabia za ta ƙari da shi ₦10,000 ne kawai. To ki multiplying ɗin shi da wannan, mu kaddara ma 1,000 kawai za ta ƙari da shi. Tun daga hotel da restaurant da ababen hawa da sauransu. To ki kaddara a ce kawai kowane Alhaji ɗaya za a sami ₦1,000 ne, nawa kike gani za a samu? So wannan yana daga cikin factor ɗin da zai sa ba lalai kilan su juya su fita daga musulunci, amma in ta kai ta kai ina ga suna iya da wannan da a ce a waye gari wannan daular, wannan masarautan ta faɗi, ba za su iya bari ta faɗi ba, sai dai da abin da zai faru ya faru.
To amma Dakta, baka ganin kamar su Saudi Arabia za su iya zuwa su mara ma Iran baya?
Ba za su iya ba.
Ko me yasa ka ce haka?
Eh, ba za su iya ba. Ai na gaya miki yanzu, su fa suna ganin Turawa Su suke sawa a yi, su suke hana a yi a duk wani abu da ya shafi siyasa da diplomasiya da yaƙi na duniya. Ai ba wai sabida sun yarda da cewa abin da Amerikawa suke yi adalci ba ne, ba su yarda da shi ba. Amma me? Sabida su suna ganin idan sun ja da su, to it is a matter of 'yan kwanaki. Sun san ai wani irin political system suke da shi, sun san irin su tsarin sojojinsu, sun san karfinsu, sun san komai. To kuma sun san nawa suke da shi investment a ƙasashen duniya na Turai, ko ba haka bane? So yanzu in kamar a ce yanzu ci sun koma yanzu sun mara ma Iran ba kenan fa, yanzu sun tashi daga wancan layi din na goya na ta tafiya ta na kasancewarsu kawaye na Saudi na America. A Middle East gaba ɗaya, ko in ce a Asia gaba ɗaya, ba wata ƙasa da take ɗasawa da America da Ingila kamar Saudi Arabia. Daga cikinsu na san akwai lokacin da wani ɗan sarki, na manta sunansa, ya je Georgia a America around 19 ko 1991 ne or so, aka hira da shi cewa me ana cewa kuna da ɗan dangantaka da wasu daga cikin Jews. Ya ce eh, gaskiya ne, su ta wuri ta suna da su da ta wurin ɓangaren aihuwa, ta wurin uwansu su Jews ne. Musulmi ne fa ya faɗi wannan. Ba wai ya faɗa ne saboda yana alfahari da hakan ba, a'a, yana so ya ba da wani saƙo ne masu mutanen Amerika su ji cewa wato wa'annan mutanen fa mu ne su, su ne mu. To ta yaya za ki expecting wa'annan mutanen su zo su goya ma Iran ba? In fa suka goya ma Iran baya, me yake nufi? Me ana nufin kenan? Idan yaƙin ta kai yaƙi, za su koma su yaƙi tare da Iran against Israel and against America. Tunda kin san yanzu ai ba wa yaƙi ne ba ake yi, proxy war ne ta ɓangaren Isra'ila. Yaƙin America take. Ita Isra'ila ba komai ba ne illa formation ne na America tare da wasu ƙawayenta na Turai. Kin gane ai? So yaƙin da Isra'ila take proxy war ne. Saboda haka yanzu in aka ce za yaƙin ya tafi large scale, larger scale, to yana nufin kenan yanzu America ne da ƙawayenta a ɓangaren Isra'ila, ita kuma Iran da wasu mutane a ɓangaren ta. To kina tunanin Saudi Arabia za ta dawo ɓangaren Iran ta yaƙi America, wanda take ganin masarautansu ta wanzu ne zuwa yanzu saboda tsaro da suke basu? Kin san lokacin da Trump shekaru kaman 7 baya yana kan tenure ɗin shi na farko kafin Biden ya zo ya karɓa, ai yayi wani magana yake da ya je Middle, yake cewa ku mutanen Saudi Arabia da sauran Larabawa, mu muke kare ku, amma sai ku dinga saida mana da mai da wasu abubuwa da tsada. A ku ya kamata ku dinga saida mana da arha, kuma ku dinga ba mu ayyukan kwangila, domin mu muke ba ku tsaro. In ba can haka ba, a cikin sati 1 zuwa 2 Iran za ta mamaye ku dukan. To kin ga wannan kuma wani saƙo ne cewa Iran za ta mamaye ku. Wato kenan Iran, saƙo biyu ne a cikin magana. Na farko, ku tuna cewa mu muke ba ku kariya, ya kamata ku dinga saida mana da komi da arha, sannan kuma ku dinga ba mu aikin kwangila. Saƙo na farko kenan, shine a samu a fili. Amma a ƙasa saƙon shine cewa ku fa sani Iran tana da tsari shirin za ta yaƙe ku, za ta kame ƙasashen ku gaba ɗaya. Shi yasa ya kamata ku mara mana baya wurin yaƙin ta. Saƙon kenan a ƙarƙashin ƙasa. Kin gane ai? So Saudi Arabia ba za ta goyi bayan Iran ba, sai dai kawai ta ce Allah wadai, kamar yadda ta ji saura din sun ce Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai. Za ta iya faɗan wannan ba don komai saboda kar musulman duniya su ga cewa to wa'annan ya kenan, ana yaƙi da ƴan uwanku musulmai, amma kuma wannan a aikata wannan abun ku ja baki ku shiru. To alal aƙalla sai ta ce to Allah wadai, kamar yadda duk sauran ƙasashe ma za su iya cewa Allah wadai. Kin gane ai? Sai ko kuma kamar yadda yanzu ake ganin sun yi, ana ganin wani abu ne wanda yake ma ba a saba gani ba, kamar alhazan Iran ba su gama dawowa ba. To wanda suke ci aka ce su zauna, za su ci gaba da zama ƙarƙashin kulawa na hukumomin Saudi Arabia har zuwa lokacin da yaƙi ya lafa. So wannan kuma ana kallon shi a matsayin wani ci gaba ne, amma ba yana nufin cewa yanzu ku ta dawo ɓangaren Iran ba ne. Daidai da ke cewa ba ta so wani abu ya lalata dangantakanta da Iran ɗin. To amma ita tana ganin ai Iran ba barazana ba ce kamar Wato Iran ba za ta iya ba ta da wannan ma tsarin na ta fita kau da su daga kan mulki ta sa wani ko kuma ta canza tsarin baki ɗaya ba. Kin gane ai? Amma America shine cikin lokaci da ka ce ba mu ba ta yi ba ka yi da su kawai, magana ya za a kore ka ne kawai.
To dakta, menene matsayin jami'an diflomasiyyar Iran a ƙoƙarin daƙile rikicin?
Jami'an diplomasiya suna da aiki mai mahimmanci. Diplomasiya, akwai diplomasiya a cikin gida, akwai diplomasiya a ƙasan waje. Misali, akwai ofisoshin jakadanci, daga ciki har da irin nan Najeriya akwai embassy na Iran. Su ambasadojin Iran a ƙasashen waje su ne ya kamata su fara su dinga yin wato ƙoƙarin sanar ma mutane cewa ga yanda al'amarin nan yake, ga manufa, ga policy na Iran akan alaƙanta da sauran ƙasashen duniya, ga kuma wato manufofin Iran akan nuclear. Domin su kafafen Turawa da yake shi ne suka fi aka fi sani, su ne suka fi ƙarfi, su ne ko da yaushe kai tuning za ka kama su ba tare da matsala ba. Sauran kuma na ƙasashe ana sabotaging ɗinsu wani lokacin kana.